Sai na fitar da Bayahudi da Banasari daga Jaziratul Arabi, ba zan ba kowa ba sai wanda yake musulmi. Yau kuma ga iyayen gijin wasu suna gayyata arna gurin. Shi ga abin da manzon Allah ya faɗa, kuma abin da suka yi fasu a wajen su daidai ne, tunda iyayen gidansu ne suka yi, daidai ne. Ga kuma hadisin manzon Allah wanda Imam Muslim ya rawaita hadisin. Annabi ya ce, na rantse da Allah sai na fitar da Bayahudi da Banasari daga Jaziratul Arabi. Jaziratul Arabi, ƙwaryar Jaziratul Arabi, sai na fitar da su daga ciki, in ji manzon Allah. Amma kuma yau ga iyayen wasu suna gayyato Yahudawa suna shigowa cikinsu. Zan so dai mai bayani sosai. Annabi ce ba zan ba kowa a garin ba in ba musulmi ba. Yau kuma gashi an halatta wanda ba musulmi ba ma ya shiga dan ya je ya wasa, amma ba wanda ya fito yi magana akan wannan abu. Duk da wanda suke ta ƙoƙarin kira ga addinin Allah, ba wanda a cikin su je yayi challenge wannan abin da ake ba daidai ba ne ba. Sun ɗauke su alloli kawai, duk abin da suka yi daidai ne. In kuma sun faɗa, to su fito su faɗa, al'umma su ji. Suna challenging ɗin wannan abin da aka ya saba da koyarwar manzon Allah. Annabi ce ba zan ba kowa ba hatta la ada'a illa muslima, ban barin kowa in ba musulmi ba, shi kadai zan iya bari a cikin ƙasar. Ga suna ta gayyato arna da Yahudawa da Nasara suna shigowa cikin dan yau wata manufa tasu, amma kun ƙi ku yi magana ko baka ce komai ba har yanzu. Kawai kuma nan kuna ta zagin musulmai masu la ilaha illallah, ko da abin da manzon Allah ya faɗa ƙarara kun kasa yin magana akai, saboda allolinku ne su. Sai ku kullu su kuce suna bautar shehu ne, ku ga naku allolin. Ga hadisin Muslim, ga shi abu Lubul Mara. La hawla wala quwwata illa billah. Zan so yi magana insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Za mu ji fiqhin hadisin da yadda malamai suka mu'amala da shi kansa hadisin, da kuma yadda waƙi'in yanzu a duniyar musulunci ake, yaya Jaziratul Arabin ta koma, yaya ake ta'ammuli da musulmi. Yanzu ka je kana turanci a garin ya fi ka je kana larabci. To kaji, ka je da bizar ƙasar America ya fi duk wata biza mahimmanci da daraja a tare da kai, kawai saboda za ka je ka zauna a cikinsu kana Bayahuje ko arne.
Anan kuma Ayatullahi Khumaini, tun bayan da aka gama yaƙin nan, Ayatullahi Khumaini ya riga ya yi basaja, ba a ƙara ganinsa ba. To amma a jiya, ranar da suke tuna da bikin ranar Ashura, i fito i bayyana. Al'umma daman suna zumuɗin su ganshi, kuma suka ganshi, kuma ya yi musu godiya, ya ce yana nan cikin ƙoshin lafiya, ba abin da yake damunsa. Sannan kuma ya nuna musu cewa yana tare da su 100%. To a nan ne Ayatullahi Khumaini ɗin, shugaban ƙasar Iran ko kuma jagoran musulunci na Iran, i furta wasu kalamai masu zafi ga ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, kuma ya faɗa duniya ya ce lallai lallai a gaya musu su ji da kyau. A inji Ayatullahi Khumaini ɗin, ya ce za mu ƙara furta musu kalaman da muka furta musu a baya, muddin ba su daina taɓa wata ƙasa ba ta musulmi ba, to musamman ma ƙasar Falasɗina ba, to haƙiƙa ƙwarai da gaske za su ɗanɗana kuɗarsu irin martanin da za mu mayar musu. Haƙiƙa duniya sai ta koka wannan martanin da za mu mayar musu muddin ba su daina kaiwa 'yan uwanmu musulmi ba hare-hare, in ji Ayatullahi Khumaini ɗin. To a nan kuma tsagaita wuta da ake so a yi a Gaza da zaman sulhu da ake so a yi fa, abin fa da kamar wahala. Mai tsatsauran ra'ayi wani Bayahude ya fito ya ce su fa ba za su dakata da wannan yaƙin ba. Yana bawa Benjamin Netanyahu shawara mai ƙarfi da janye wannan kalaman da Trump yake gaya mar da al'ummar duniya suke gaya mar na cewa a janye yaƙin nan wata 2 a daina shi. Ya ce su ba za su janye ba, kuma ba za su daidaita da su ba, su so suke su gani cewar har sai sun kai da cewar sun kwaci Gaza, in ji shi. To har yanzu dai shugaban 'yan mamaye 'yan share guri zauna bai ba shi wata amsa ba, amma kuma abin da kamar wahala, don har yanzu ɗin fa al'ummar Gaza sai dai mu ce ku yi addu'a al'umma, ku yi addu'a kawai, ku yi addu'a. Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci, Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah kuma ya ba su nasara. Wanda suka yi shahada, Ubangiji Allah ya karɓe su, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tallafe su, Allah ya sa sun yi shahada, wanda kuma suka jikkata, Ubangiji Allah ya tashi kafaɗin su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan kuma ƙungiyar Huti ta samu gwaggwaɓar nasara, inda ta farmaki ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, farmaka babba, farmaka mai muni, wacce sun samu ɗimbin nasara ba ƙarami ba. To a nan ƙungiyar Huti ta samu nasara babba, inda ta samu nasarar kai hare-hare cikin Ben Gurion, ma'ana babban airport nasu na 'yan mamaya, na 'yan share guri zauna, yadda ta kai hari mai muni kuma ta samu nasara babba a yadda take faɗa ƙungiyar Huti ɗin. To fa missile guda biyu ta harba wanda ya ɓarnan nan a Ben Gurion, babbar airport nasu ta cikin 'yan mamaya, 'yan share guri zauna. Inda suka ce ƙwarai da gaske nasarar da suka samu ba ƙarama ba ce ba, in guji ƙungiyar Huti. Kuma suka ƙara da cewar muna daɗa maimaita, a kodayaushe muka kai hari sai mun faɗa muku cewar muddin ba ku ƙyale 'yan uwanmu sun zauna lafiya ba, kuma fa ba za ku taɓa zama lafiya ba har duniya ta daɗe mun dinga farmakar ku babu dare babu rana, in ji ƙungiyar Huti. Sojojin suka ce Nemal sun kai harin nan Ben Gurion kuma sun samu nasara babba, nasara mai girma, in ji ƙungiyar Huti ɗin. To Allah ka saita mana.